Mutum a Fuska, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da malam suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mutum a Fuska, littafi na biyar, yayin da littafin da ya gabata littafi na huɗu. Mun dakata ne daidai inda da sauri ya shiga cikin motarsa cikin wani irin yanayi na tashin hankali, ya dubi iyayen nasa da ke tsaye ya ce, "Duk inda take sai na je na nemo ta, domin son ta nake, ba zan iya rayuwa babu ita ba." Ya tashi motar da ƙarfi. Hajiya Nafisa da Alhaji Abba tsaye suka yi suna kallon sa cike da mamakin kalaman da suke fita daga bakin ɗan nasu. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora. Littafin ya samu rubutu daga Zainab Mustapha Musa, wato mama na maman Sadiq fa. To, haka dai za mu ɗaura kawai. A haka Shatu ta ci gaba da rayuwa a gidansu Dr. Faruk. Hajiya tana son Aisha, ganin yarinya ce mai ƙoƙari da son aiki. Tun da asuba take tashi ta yi sallah, ba za ta koma bacci ba. Askar da karatun Alkur'ani take a gidan har safe. Sauran ƙananan aiki kuma Shatu kan riƙa ma Umma tun da safe, idan ma ta fito za ta share ta goge ko ina na cikin gidan ba tare da ma an fito ba. Sannan takan shiga kicin don ta taimaka ma Umma. Wasu ayyukan ma da Umma take hana ta, ta ƙi ta bari. A yanzu Shatu ta saki jiki ta a zamanta na gidan saboda Sadiya akwai son fira. Dama can ita Shatu ba mai yawan son magana ba ce, amma kan tana son a bata kulawa. Amma duk da haka Sadiya bata gajiya a wurin fira, take tambayar Shatu ko ta iya Turanci, dan ta ji a labarinta ta yi firamare. "A'a," Shatu ta ce tare da faɗin, "amma ina son na koya. Nakan yi sha'awarsa a duk lokacin da na ji malaman makarantarmu suna magana da Turanci." Murmushi Sadiya ta yi a rayuwarta. Rayuwar Shatu na ba ta sha'awa. Yarinya ce kwata-kwata ba ta da girman kai, kuma gashi ta ɗan girma. Duk abin da bata sani ba tana tambaya, ba ta nuna cewa a'a dan ta kai wannan munzalin ba za ta iya tambaya ba. Kallonta Sadiya ta ce, "Amma kina iya rubutawa da karantawa?" "Eh," Shatu ta faɗa. To, tashi Sadiyan ta yi ta ɗauko biro da littafi ta zo ta miƙa Shatu tare da cewa, "Duk abin da na faɗa ki rubuta." A haka suka ci gaba da lesson tana koya mata. Ta yi mamaki Shatu yadda take ganewa da sauri-sauri. Ai da gudu Sadiya ta ɗauki littafi tana ƙwala wa Umma kira. Umma da ke a zaune cikin falo ta ce, "Gani nan, lafiya dai?" Wurin Umman ta nufa tare da miƙa mata littafi ta ce, "Umma, ‘yarki ashe ma ta iya rubutu da karatun boko, duba fa ki gani." Amsa Umman ta yi, "Masha Allah," ta ce da ɗauke da murmushi a fuskarta. "Yanzu ‘yata ita ce ta yi wannan rubutun?" "Eh wallahi Umma, dan ma baki ji yadda take karatun ba. Wallahi ba za ki ce ‘yar firamare ba ce." Umma ta ce, "To ai bari yayan ke dawo, zan sa ya nema min makaranta mai kyau a saka ta a ciki, da zaman da take a gida babu amfani." Haka zancen Umma ya tabbata. Dr. Faruk magana aka masa akan ya nema mata makaranta da za a saka Shatun. Kiran Shatu kawai da ta yi sai da gabanta ya faɗi, bai ma san ma me yasa duk lokacin da zai ganta ko jin sunanta ba sai ya ji shi ma gabansa a haka. Ya amsa da, "To insha Allah zan bincika." Umma ta ji daɗin hakan tare da sanya masa albarka. Umman ta faɗa ma Sadiya akan ta ci gaba da yi mata extra lesson a gida, babu damuwa. Kasancewar a wannan year ɗin Sadiya ta kammala digiri ɗinta, tana zaune ne kawai a gida yanzu ba tare da ta yi aure ba koko ta ci gaba da yin masters. Wannan labari ya faranta ran Shatu domin dai ta daɗe da barin son ci gaba da karatu. Don haka da ta ji wannan labarin ta ji daɗi sosai har ma da hawayen farin ciki. Dama haka duniya take da faɗi, cikinta akwai masu taimako akwai kuma masu tozartarwa. Ta yi ma Umma godiya babu adadi lokacin da take faɗa mata ta shirya don ci gaba da zuwa makaranta, ko ma wani time ne za ta iya tafiya. Umma ta ce, "Kar ki damu ‘yata, ko nawa ne baka san wanda zai amfane ka ba, ya kamata ka taimaka ma kowa. Tashi, tashi ki tafi ko babu komai, Allah ya bayyana da gaskiyar lamarinki." Tashi ta yi daga wurin tare da faɗin amin. Ɓangaren Dr. Faruk kuma ya samu wata kyakkyawar makaranta, private school ce mai zaman kanta, ɓangaren Islamiyya da Boko ce a haɗe. Sai da ya shirya komai, duk wasu kuɗaɗe da ake biya ya riga da ya biya, sai bai ma san me yasa yake farin ciki da hakan ba. Sai yake jin kamar ma ya fi Umma son tafiyar Shatu makaranta. To fa. Da ya gaya ma Umma cewa ya gama komai, a tunanin ranar Monday ma za ta fara zuwa school in dai har Allah ya kaddara hakan. So sai Umman ta ji daɗi, albarka ta ci gaba da sanya mishi ta mahaifiya da ɗa. Shatu da Sadiya kamar ma sun fi ma Umma ma farin ciki, domin Sadiya sake Mai da muhimmanci ta yi a wurin yi ma Shatu lesson, haka Shatu ma tana ƙoƙari sosai, ba a magana. Ranar wata Sunday ne Faruk ya kawo mata uniform ɗinta a ɗinke tare da school bag ɗinta da sauran littattafan makaranta, komai a wadace. Ita kanta Shatu a duk lokacin da suka haɗu da ya Faruk takan ji yawan faɗuwar gaba tare da wani ƙwarjini da yake mata gaba ɗaya, abun kuma ƙara gaba yake yi. Takan yi mamakin kyau irin na ya Faruk, ita dai tunda take tana jin ana kyakkyawa, amma ta ga wannan daban. Domin ko Sadiya da ke mace ba za ta gwada masa komai ba. A yau Monday, ranar da Shatu za ta fara zuwa school, bayan ta gama duk abin da ta sa a gaba, ta gama yi na safe da komai. Wanka ta fito, bayan ta shirya ne Sadiyan ita ke gwada mata yadda za ta saka kayan makaranta. Bayan ta ƙare ne Sadiyan ta dube ta da kyau ta ce, "Wow, masha Allah sister, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Da sauri ta ɗau wayarta ta shiga ɗaukar ta hoto. Ya Faruk ne ya kira Sadiya tare da faɗin su ake jira, gashi a falo. Tare suka jero ita da Shatu tun da suka fito, idanuwansa na akan ta, masha Allah yake ta furtawa a cikin ransa. Muryar Umma ce ya ji tana faɗin, Baka ji bane ana gaida ka sosai?" Yayi saurin dawowa daga cikin tunanin da ya tafiyar da hankalinsa da bai ga ko isowar su wurin ba ma. Amsawa yi tare da miƙewa tare ya ce, "Za mu tafi." Umma addu'a tare da fatan nasara ta yi musu akan Allah ya ba da sa'ar abin da aka tafi nema kuma ya sanya ma abun albarka. Sadiya har bakin mota ta raka su, sai da suka fita sannan ta dawo ciki. Kai tsaye makaranta suka isa. Tun daga bakin gate Shatu ta saki baki tana kallon kyau da haɗuwar school ɗin nan na yara ne 'yan mata da ba za su wuce sa'anta ba, ga su nan birjik a cikin makaranta. Ganin su kawai hakan da ta yi ya saka ta cikin nishaɗi da farin ciki, bata san ma lokacin da murmushi ya subuce mata ba. Duk abin da take yana kalle da ita ta gefen idonsa. Ofis ɗin shugaban makaranta suka nufa, wato principal. Dama ya san da zuwan su, hannu biyu ya karɓe su. Bayan duk wani gwaji da ya kamata su yi mata sun yi mata shi kuma alhamdulillahi. Faruk da ke zaune a wurin ya yi mamakin wasu tambayoyi da aka yi mata duk da ta amsa su a cikin harshen Turanci a ɓangaren Islamiyya. Ji yayi ma yarinyar ta ƙara shiga ransa matuƙa, kuma a cikin ransa ya yi alƙawarin ko nawa ne zai ci gaba da ɗaukar nauyin karatunta har ƙarshen rayuwarsa. A JSS1 aka ajiye ta duba da irin ƙwazonta. Sunan da aka cika mata a rijista Aisha Abubakar, sunan da ake kiranta da shi tun a firamare, wato sunan Malam Habu. A'a kai, Abubakar ne suke nufi, ni ne babanta. Kafin a kai ta class ɗin da za ta zauna, ya Faruk ne ya kira ta cikin ladabi, ta amsa tare da dukawa. Kuɗi ya zaro daga cikin aljihunsa wanda duk ƙoƙofina na gagara fahimtar nawa ne. Ya bata tare da faɗin ta break da su. Hannu biyu ta saka tana godiya. A class ɗin da aka aje ta ba su fi su 15 ba a ciki, dukansu ba za su wuce sa'anta ba. Wasu daga cikin ɗalibai da ke a class ɗin ne sun mata magana kafin mafi yawan su ma a cikin harshen Turanci. Babu laifi tana ɗan mayar musu dai, domin dai zaman da Sadiya ta yi da ita ta ƙaru sosai saboda lesson ɗin da take mata ɓangaren Turanci. Bata daɗe ba aka tashi break, wata ce daga cikin ɗalibai ta zo ta side ɗinta tana murmushi ta ce, "'Yar uwa, ni suna na Hafsat Aliyu, ke fa? Kallo ɗaya na miki kika kwanta min a rai sosai." Murmushi ita ta ce, "Aisha Abubakar." "Wow, nice name," Hafsat ta ce tare da cewa su fita break mana to. Bayan sun fita ne Hafsat ta je ta amsa musu lemu da kek suna sha. Hafsa na mata fira tare da faɗa mata yanayin yadda tsari da dokokin makarantar tasu yake, domin ta ce ita tun daga JSS1 ta fara makaranta. Bayan an tashi ne suna fitowa bakin gate, ya Faruk yana fakin ras gaban ta ya faɗi. A hankali ta isa ga shi ta fara masa ɗan tafiya kaɗan kaɗan. Hafsat ce ta nufo inda take tare da faɗin, "Aisha, za ki tafi ba mu yi sallama ba?" Ganin ya Faruk ne yasa ta katse maganan, sai gashi sai gaida shi ta yi, sannan ta dubi Aisha ta ce, "Sai da safe ko sister, ga direban mu can ya iso." Sallama suka yi da ya Faruk. Ya Faruk da ke zaune a cikin gaban motar ya buɗe mata ta shiga, ya ja suka tafi. Umma ce tare da Sadiya a cikin falo. Shatu ce ta yi sallama da gudu, Sadiya ta tarbo ta tare da faɗin, "'Yan school." Dariya ita ma ta yi ta gaida Umma cikin fara'a. Umma ta ce, "'Yata, an da lafiya?" Dama tun ta zo gidan Umma ke faɗa mata, "'Yata, 'yata, 'yata." Sadiya ta kalle ta ce, "Dama ke nake ta jira ki dawo ki taya ni aiki, domin yau Borobs Hamda ya zo, zai zo. Ina son na shiga na shirya masa wani beta." Umma ce ta ce, "Ba za ki riƙa ba a yanzu da zuwanta, ko futa ma ba ta yi ba, za ki bari ta futa ba? Eh, sai ki bari ta futa," in ji bare bare. Cikin shugaba Sadiya ta ce, "Haba Umma, ba fa a yanzu nake nufi ba, sai ɗan abin nan tukunna." Umma ta ce, "Oho dai can." Dariya Sadiyan ta yi tare da jan hannun Shatu ta ce, "Taso mu tafi ciki ko?" Suna cikin aiki a kicin suka ji sallama. Sadiya ce ta fito domin amsan ganin wacce ba ta yi tsammani ba ce, wato Mimi yar auta, yar uwanta kenan.
Wani irin ihun murna ta tare da isa a gabanta, suka rungumi juna suna jin daɗi na yaushe gamo. Kujerar roba Sadiya ta miƙa mata tare da cewa ta zauna. Aiki suka ta yi. A yau ɗin nan Bros Ahmad zai dawo, ko in ce zai zo. Dariya Mimi ta tare da riƙe baki ta ce, "Haba ‘yar uwa, ki ce a yau zan ga Bros Ahmad kenan." "Insha Allah," Sadiya ta amsa mata. Ta dubi Mimi da kyau cikin takaicin irin shigar da ke a jikinta, gaba ɗaya rabin nan nata, abin nan na fulanin nan nata a waje suke, ga wani irin siririn mayafi da iyakarsa kai. Ta ce, "Mimi, ban san yaushe ma za ki daina irin wannan shigar ba, wallahi. Wallahi ba mutunci bane ko wayewa, dan Allah ki bari, kina yar musulma, duba fa dan Allah." Harara Mimin ta dalla mata tare da faɗin, "Ke dalla jacan, me kuma abin magana a wannan shigar? Wallahi ke har yanzu ba ke waye ba, yar ƙauye kawai. Dan haka ma ki ajiye wa'azinki a gefe, in dai shine kike so, ba za ki gani a nan ba wallahi. Allah ya shirya min ke Mimi." "Amin," ta faɗa tare da cewa, "Bara dai na tashi na tafi gun hubbi na, tunda baki taɓa kina ƙoƙarin ki ɓata min rai." A daidai lokacin da Shatun ke fitowa daga cikin kicin, Mimi dakatawa ta tana kallon Sadiya tare da faɗin, "Ba dai wannan ce baƙuwar da na ji Hajja ta faɗa ba?" "Eh," Sadiya ta amsa mata. Lalle yanzu ita wannan," Mimi ta faɗa tare da nuna Shatu da ‘yan yatsa. Ba wani kwaɗayi dai da son ƙin zama a gaban iyaye ne don kar a ci tuwon dawa ko miyar kuka ne. An fi son dai a shigo bariki a ɗan sha dai jar miya ko? Ina ga shi yasa ta fito. Kalle ta fa. Sai a fake wani da iyaye sun mutu ko kuma ban san ma daga ina na fito ba ko? Ku kun yarda? Kawai da ina ga fa kwaɗayi ne kawai, ku duba da kyau dai ku kalla. Sadiya ta ce, "Babu komai." Shatu kam tsaye ta tana kallon ta saboda bata saba ganin ta ba sai yau. Haka dai ta ji bata yi mata a rayuwa ba kwata-kwata, don yanayin ma da ta take kallon ta ta san cewa ita kwata-kwata ma ba mutum ne da ke bace. Sadiya ta dubi Shatu cikin rashin jin daɗin abin da Mimin ta yi mata, ta ce, "Ki yi haƙuri, haka haka halin Mimin yake, bata da kirki kwata-kwata wani lokacin. Kuma kar wannan ya dame ki, kin ji ƴar ƙanwas?" Ta faɗa cikin dariya tare da faɗin ta yi sauri su ƙarasa aikinsu. Sun yi waya da Bro, yana a hanyarsa ta zuwa. Kai tsaye Mimi part ɗin ya Faruk ta nufa, cikin ta shiga har bedroom ɗinsa. Jin saukar da ta ji ya tabbatar mata yana a toilet, da ta ji alamar yana wanka, wato saukar ruwa. Falo ta dawo ta zauna, jarida ta ɗauka tana dubawa. Kusan mintuna 10 ta yi tana jiransa. Jin daddaɗan ƙamshin turarensa ne da ya duke duka hancinta ya sa ta ɗago kanta sama tana kallonsa. Wasu ƙananan kaya ne masu kyau a jikinsa, kamar ma ɗansa. Dan shi aka yi su, sun yi masa kyau sosai kamar ma wani balarabe saboda siririn sajen da ke ƙara fito da ƙwarjininsa da haibansa. Lallai idan ta mallake ya faru ba ƙaramar sa'a ta yi ba a yadda take tafiya tsiraran nan. "Barka da fitowa mai hubbi," ta faɗa cikin wani irin salo tare da lumshe idanuwanta kamar wata a mai yin larabci. Kallon mamaki ya bi ta da shi tare da amsawa yaushe ta dawo, shine ma abin da yake ta faɗa a cikin ransa. Kamar ma ta san me ke faɗa a cikin ransa, kawai ta turo baki cikin shugaba ta ce, "Tunda ai baka damu da ni ba, dama ni ne na damu da kai. Ai gashi nan na zo. Ko waya ma na kira ka baka ɗagawa. Ko na kira ma ba za ka bari mu wani fira ba, katsewa kake, bara ma na samu sassaucin abin da nake ji ko? Shi yasa ma ni na dawo, ban ma gama hutun ba wallahi, tunda dai baka kula ni ko na tafi ma." Tunda ta fara yake kallonta, domin shi dai a yanzu ma har ya ma saba da shirmen Mimi ko ma wauta zai ce, domin ya ma mata wani har ma ya gaji, amma wani lokacin ma baya ganin laifinta, domin ko me Hajja ce mai ɗaure mata gindi, shi yasa ma take yi masa yadda ma ta ga dama a cikin gidan nan, amma babu komai, zai taka musu birki daga ita ma har Hajja ɗin. Bayan sun yau baya son yawan magana ne yasa bai ce mata komai ba, ya share ta ya ci gaba da abin da yake kawai. Kafet ya ɗauka tare da shimfiɗawa don ci gaba da aikinsa. Wasu files ne yake son cikawa, saukowa ita ma ta yi tare da miƙa hannuwanta tare da faɗin, "To bara na riƙa maka aikin mana." Wani kallo ya dalla mata da saka natsuwa, domin da duk iskancinta tana shakkarsa sosai. Kiran da ta ji Sadiya na kwala mata ne sa ta miƙe da sauri, sannan ta dubi ya Faruk tare da faɗin, "Mai hubbi, zan tafi, sai na dawo," ta faɗa. Murmushi ya yi, domin a da yana ɗaukar abun na Mimi kamar ma wasa, to yanzu dai ya gano ba wasa ba ne. Kuma game ɗin ba mai ƙarewa ba ne, abin da ya fahimta kenan. "My hubby," ya faɗa ɗauke da murmushi a fuskarsa. Zai ɗau mataki, ya ci gaba da aikinsa kawai.
Bro Ahmad ya zo, sai bayan ya tafi ne Mimin ta nufi part ɗin ya faru, sai ganin ƙofarsa a rufe ne yasa ta juya cikin takaici ta bar gurin. Bayan ta yi sallama da Umman ne ta fito ta shiga motar ta kai tsaye gidan ƙawarta Sumi ta nufa. Sumi da ke kwance a kan gado ta yi ɗaiɗai tare da earpiece a kunnenta, jin dukan da aka sakar mata ne ya saka ta miƙewa da sauri. Mimi ce ta gani tsaye a cikin yanayi na damuwa. Ras gabanta ya faɗi. Lafiya dai, Mimi? Bakin gadon Mimi ta zauna tare da faɗin, "Da sauƙi, da sauƙi zan ce, amma duk kin san matsala ta wallahi ba za ta wuce akan hubbi na ba." Kamar ya? Sumin ta faɗa tare da addar Allah. Dr. Faruk ne ya ce ya fasa a cikin ranta. Addu'ar da take kenan, Allah ya sa shi ne ya ce ya fasa, domin ta san waye Mimi ke kira da hubbi. Ki faɗa min, ki faɗa mini mana. Me ne ya ce ya fasa ko me? Sumi ta faɗa tare da son jin ƙarshen game ɗin. A'a, shine abun da Mimi ta faɗa tare da cewa sai da wasu abubuwa yake nuna min na halin ko in kula. Shine fa abun da yake damuna ni. Wallahi tallahi ina son shi, ba kuma zan iya rayuwa babu shi ba. Ashe ba ni kaɗai ba ce, Sumi ta faɗa a cikin zuciyarta. A fili kuma ta ce, ina ganin rawar jikin nan da kike nunawa fa a kansa ne ma yasa hakan, amma ki ɗaga masa kafa kamar ma kwana 2 ki gani tukunna. Ajiyar zuciya Mimin ta idan ma ba ta son Sumi ta san irin yadda ma suke da hubbi, don kar ma ta yi mata dariya a yadda take wasa. Take mugu mugun wasa shi a gaban friend ɗinta. A yanzu in ta fasa to ta fasa ma kanta kwai. Don wallahi tallahi ta faɗa ga irin jirgata da yake ta shiga uku. Ci gaba suka yi da tattaunawa zancen kafin suka yi sallama da Mimi. Shatu kam a yanzu an zama 'yan sukul kuma tana mayar da hankalinta sosai akan karatunta. Ba ta da ƙawar da ta wuce Hafsat, kasancewar wata yarinya ce ita Hafsat ɗin ba mai son hayaniya ba, kuma ita ma ba ta da magana. Ba ta da matsalar komai a yanzu, sai dai har ma zuwa yanzu Shatu ba wai ta ma manta malam ba ne, so da yawa idan ma ta tuna rayuwarta a can baya kunci da bakin ciki ne yake mamaye zuciyarta, takan ji kamar ma ana shafa ma zuciyarta wuta ne. To fa kenan wannan abun. Alhaji Hassan wanda yake mahaifi ne wurin Dr. Faruk. Alhaji Hassan matarsa ɗaya Hajiya Maryam wacce suke kira da Umma. Yaran su biyu Faruk da Sadiya su kaɗai ne a wajen iyayensu. Babu laifi su 'ya'yansu sun musu tarbiyya sai daidai gwargwado tare da ilimi na addini da na zamani. Faruk ya yi firamare da secondary school ɗinsa ne a nan. Mahaifinsa ya nema masa admission zuwa ƙasar Germany domin ci gaba da karatunsa a ɓangaren medicine, har ma ya kammala ya zama babban likita da ya ƙware ta ɓangaren lafiya sosai, amma ban san a ina ba ne yake yin karatun a Germany ɗin. Yana dawowa mahaifinsa ya buɗe masa asibiti mai zaman kanta. Ba nan kaɗai yake aikinsa ba, har wasu asibitoci sukan ɗauke shi aiki. Dr. Faruk handsome ne, kyakkyawa, yana da nutsuwa tun da tashinsa ma baya da hayaniya. Baya kula 'yan mata kowace kala ce, yana gani mata masu bibiyarsa da yawa, wasu ma har da kyauta suke kai masa tallar kansu, amma baya kula su domin shi dai mutum ne fa mai ƙyanƙyami kuma yana ƙyamar wannan abin zina. Hafiz abokinsa shine very close, sai dai ba halayyansu ɗaya ba, domin shi Allah ya yi masa bibiyar mata, shi yasa ma yake ganin wautar abokin nasa a yanda yake da farin jinin 'yan mata suna bibiyar sa yana wulakanci. Ai wallahi da shine wallahi da yayi barka sosai, don wallahi tallahi kullum da sabon riga da zai rinka sanyawa, wurin kuma sanya takalmi ma haka sabuwa dal zai abin nan ɗin. Faruk yana yi masa nasiha akan ya daina abin da yake, amma ya ce shi fa ba zai daina ba sai ya ci lokacinsa. Idan ma bai more lokacinsa ba to yaushe ne ma zai more rayuwarsa? Kun ji fa. To ni ma dai na ce ya bi a hankali domin duniya ce, kana tafiya sannu sannu ka yi tuntuɓe, ballantana ma ka yi mata sauri. Idan ka mata sauri kan kai tuntuɓe ai sai dai kafan ta karye ko. Alhaji Hassan su uku ne suke a wajen mahaifiyar wacce suke kiranta da Hajja. Alhaji Hassan yana da abokin haihuwarsa Alhaji Husaini, sai ƙanwarsu Lami. Mahaifinsu ya daɗe da rasuwa, sai dai ya bar musu tarin dukiya a yanzu suke kasuwanci da ita tun daga gida har ma ƙasashen ƙetare suna da shi bayan Najeriya kawai. Ƙanwar Lami ita ta yi aure, Alhaji Husaini shine mahaifin Mimi wacce ita ce babbar ‘yarsa, tana da ƙanne uku duk maza, ita kaɗai ce mace. Mimi sa'an Sadiya ce ƙanwar ya Faruk, suna matuƙar son juna sai sosai. A duk lokacin da suka haɗu sai sun yi faɗa kuma a shirya babu ɓata lokaci saboda Mimi sangartacciya ce.
Ba ta son faɗa kuma ta tsani ma talaka, ga kuma rainin wayo ƙarshe. Saɓanin Sadiya da ba haka take ba, a duk lokacin da za su haɗu Sadiya gaskiya take gaya mata, shine ke haɗa su faɗan, don ita ta ma tsani ma a ce wai za a gaya mata gaskiya a kan me ma ga abin da take kallo kuma wai a ce ba haka ba. Mimi sunan Hajja ta ce, wato Khadija suke kiranta da Mimi. Hajja na son Mimi sosai, duk wata magana da Mimi za ta faɗa ko ƙarya ne takan yadda a lokacin da Mimin ta faɗa mata tana son ya Faruk. Tsaye ta yi ta ce Mimi ba ta da miji sai Faruk, idan ma tana raye wannan dama da ta samu ne ya sa ta fara tusa kai a wurinsa gaba ɗaya. Ta ma gama yaɗa friends ɗinta cewa ya Faruk ne mijinta, saboda Mimi irin mutanen nan ne masu ciwon baki. Faɗi ma ba a tambaye ka ba. Gaba ɗaya friends ɗinta sun daɗe ma da sanin ya Faruk. Sumi friend ɗin Mimi ce sosai, a lokacin ganinta da Faruk ita kuma ta ji babu wanda ma take so sosai sai shi, tun a lokacin ma ta nace masa. Kusan a kullum sai ta tafi ofis ɗinsa. Sister, wato Sister Luba, abokiyar aikin Dr. Faruk ce, ita ma ta daɗe tana bibiyarsa saboda son da take masa, sai dai da ya taka mata birki ne ta ƙyale shi, amma ba don ta haƙura ba, tana nan akan bakanta. Ta hatsani ta ga shigowar Sumi a cikin asibitin nan kwata-kwata, kun ji fa. To wai waye ne ma Dr. Faruk ɗin ne? A yanzu Shatu da Hafsat sun zama kamar ma 'yan uwa, duk ranar weekend Hafsat takan zo wurin Shatu, a nan take wuni sai yamma take tafiya gida. Duk ya 'yan gidansu Hafsa sun san da zaman Shatu, saboda komai za ta ce Shatu, komai Shatu. Hajiyar su Hafsa da Umma a yanzu zumunci suke yi saboda su. Shatu kam a lokutan nan duk sanda ma ta zauna don keɓewa, tunanin ya Faruk ne ke bijiro mata a lokacin. A da bata damu da lamarin ba kwata-kwata idan Sadiyan na firarsa, amma a yanzu har ma abun ma ya yi ba a ma magana, ba a cewa ma komai. Tun abun nan baya bata mamaki, har a yanzu ya dawo bata mamaki. Kawai dai ta ɗauka ta ɗaura ma kanta abun da take tunanin ma ya aka yi shige ta. Shikenan sai ta amince da cewa yawan haɗuwarsu da suka yi ne da kuma kyautata mata da yake yasa tunaninsa ya bijiro mata a rai, domin tun a lokacin da ta fara zuwa sukul zuwa yanzu shi ke kaita a motarsa idan zai tafi aiki, idan kuma ya dawo ya wuce je ɗaukar ta, duk da dai ba wani abu ne ke shiga tsakaninsu ba ko kuma wani abu bayan gaisuwa. Bayan gaisuwa sai kuma idan ma ya ajiye ta yakan bata kuɗi domin ta yi breakfast. Ƙawarta Hafsat ma wani lokacin ma takan yawance mata yayanta yana burge ta sosai, gashi ma mai kyau, haɗaɗɗe, baya da hayaniya ko son magana, ita tana son mutum dai a haka, cewa da ya faru kenan. Kamar ma yanzu da suke a zaune bayan an tashi breakfast, Hafsat ce ta fito da wayarta a cikin bag ɗinta, music ta kunna tare da bibiyar baitin waƙar, tana ɗan rausayar da kanta alama tana jin daɗin wannan waƙan da ta kunna. Kallo Shatun ta bi ta da shi, ganin yadda take ta tattakawa tare da juyewa, duk da dai ba wannan ne ma ganinta na farko ba, domin dai kusan kullum suka zo sai ta kunna wannan music ɗin. Hafsa kenan akwai son rawa kamar ma mazari. Ganin rawar ta bambanta da kalar tasu na dandali wacce ake tumami tumami da tsalle-tsalle. Hafsat kallonta ta yi tare da murmushi, sannan ta zauna ta ce, "Ya dai? Kina wani kallo na, ke ba za ki tashi ke ba? Allah a yanda zubin kin nan yake rawa za ta yi miki kyau sosai. Ki duba fa idan ma kina tafiya yadda kike rausayarwa. Ni fa a farko na ɗauka kina sanin kike yin haka. Sai ta ga baya ma na gane to necon ki ne haka." Yar dariya Shatun ta yi wacce ma ta sa kyakkyawar shiryar ta bayyanawa tare da faɗin, "Da gaske? Ai ke ce rawar kike ma kyau idan ma kina yi, amma ni wallahi ban ma san ya zan yi ba, ni dama ma ban iya ba." A cikin ofis yake zaune tare da jinginewa a kan wata kujera, ya jingine bayansa. Idanuwansa na a kallon sama, tunanin sabon al'amari da ke son shigowa rayuwarsa yake yi. Yanzu haka da na shiga tunaninsa kenan nake gaya muku abin da ke faruwa. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa shi mai da hankalinsa gun ƙofar. Hafiz ne abokinsa ya shiga, fuskar nan tashi kamar ma zai kuka, alamar yana cikin damuwa. Shi ya ba kansa wurin zama tare da kallon Dr. Faruk din dai bai magana ba. Damuwar da ya hango a cikin idonsa ce ya sa shi tambayar, "Lafiya abokina, wa ya taɓa min kai haka?" Dogon tsaki Hafiz ɗin ya ja tare da faɗin, "Kamar ma ni za a yi ma auren dole? A yanzu ko mace ma ba a yi mata auren dole, ballantana ni. Wallahi tallahi ba wanda ya sai mini auren dole, na ran sai da Allah. Duk abin da zai faru sai dai ya faru." Fari da ke kallon ta ya ce, "Please dan Allah abokina ka faɗa min ma ta yadda ma zan gane. Ka zo kana ta yi mini magana a baibai, ni wallahi ban fahimta ba, yanzu kai ɗaya gwandon gwandon da kai za maka auren dole." Hararen sa Hafiz yayi kamar ma shi ya sa masa laifi ya ce, "Ka san Ruƙayya? Ka san ta dai ko?
Kai Faruk ya ɗaga masa alamar eh, wai da ita za haɗa ni aure wallahi da wata 3 ba har su wai nan da wata 3 fa an sa mana rana, na shiga uku wallahi ni ba zan aure ta ba. Ka fi kowa sanin ra'ayina akan ta kwata-kwata, wallahi ba na shawara auren nan, ni ba zan ma auri Bahaushiya ba kwata-kwata, ba na son Bahaushiya. Ba Bahaushiyar ma ba, wai Ruƙayya fa yarinya da a kullum cikin hijab kamar ma wata matar liman, ni wallahi an cuce ni, ni ba zan aure ta ba. Murmushi Faruk ya yi ya ce dan Allah haka ne? To daidai da kai wallahi, kai haƙuri, ai wallahi Sajiya sun taimaka mama, ina ma taya ka murnar samun saliyar mata wallahi. Ita kuma me? Hafi ya ce cike da jin haushi, ita kuma ina tausaya mata domin dai bata samu mijin da za ta aura ba, wallahi bata san wane ne shi ba. Wallahi kam Hafiz ya faɗa tare da faɗin angon Fatima ne za ta aura, wallahi ni kam ba zan aure ta ba. Domin kai shaida ne akan babu wata mace ma da nake so kamar Fatima 'yar Yarabawa. To Fatima 'yar Yarabawa. Hafiz ya ce wato malam idan ma kana so ka ga soyayya tsagwaranta sai ka je ka aure kabilar Laraba, kai wai kabilar Laraba kuma. Kabilar Yarabawa, to me kuka bashi a cikin kunu Yarabawa? Dan na san a kunu kuka bashi. A kai ba Yarabawa ba ne, Nufawa. A kai bari yi shiru dai. Hafiz ya ce wato malam idan ma kana so ka ga soyayya tsagwaranta to sai dai ka aure kabilan biyayya, iya kulawa da tarairaya, ga tsafta, iya girki da karrama mutum, sai ka aure Nufawa. Ya isa, Dr. Faruk ya ce, nakan ji jin irin wannan shirmen naka yana gaya min wallahi tallahi ba na fahimta ma me kake faɗa. Wai kai dan Allah dan Annabi, kai kan me yasa kake irin wannan abun ne? Ka nemi Allah ya baka ta gari, amma wannan ka dinga cewa kai kan wallahi tallahi in ba Nufawa ko Bayarbiya ka aura ba, kwata kwata kai kan ne ba za ka taɓa yin aure ba. Me suka baka ne? A ko ina ana samun nagari, babu wani cewa ba Nufiya ko ba Bayarbiya. Ko ina ma akwai nagari, kuma akwai masu kula, kuma akwai masu soyayya. Amma kai ka bi ka tsaya akan ra'ayinka ɗaya. Shiru Hafiz ya kamar ma mai nazari, sannan ya kalli Dr. Faruk ya ce, abokina ba za ka gane ba ne, the difference sosai wallahi. Wallahi akwai different. Na samu matan akwai kunya namu matan Hausawa. Ita ke hana su nuna soyayya a wurin mazajen su, tamkar wasu kullum kullum matsaloli da yawa. Wallahi kai baka shiga cikin su ne, ni nake shiga cikin su. Matsala ta biyu kuma, zaka so yarinya tana a gidansu tsab a kullum cikin kwalliya, amma da ta shigo cikin gidanka shikenan haihuwa ɗaya ta tsufa kamar wata ita ce yayarka. Kuna haɗa hanya da ita za a kalli kamar addarka ce ta hanyar ƙazanta da lalaci. Wallahi tallahi ni kan a'a, wallahi ba zan yadda ba. Farid da ya kalle ta ya ce, ya kalle shi ya ce, ana iya samun irin waɗannan a ko ina ma, kar ka ce wai kabilar kaza. To yaya ma za a yi hakan ya faru? Wallahi ni a'a, ni kan ba za mu yi auren dole ba, auren so zan yi. Wannan kai ta shafa, ni bata shafe ni ba, Faruk ya ce tare da miƙewa yana duban agogon hannunsa. Tan ɗin tashinsa daga aiki yayi tare da Hafiz suka fito don zuwa gida. A kwance yake gaba ɗaya ya kasa bacci tun a farkon haɗuwarsa da ita yake jin wani sabon yanayi a tare da shi. Tabbas idan dai haka so yake to lallai shi ma fa ya kamu da sonta. Gaskiya santa ya yi yawa a zuciyarsa, kuma santa ya ma zuciyarsa kamun kazar kuku. To me abun yi? Shine abun da ya tambayi kansa, domin yana da tabbacin babban ƙalubale ne a gabansa mai girma akan wannan yarinya da yake tunanin ya kamu da santa. A to ni kuma da nake tunanin cewa zan dakata a nan gurin, kasancewar lokacin ne nake son na haɗa dai na samu na kalli na ƙoƙarin ganin na haɗa duk abin da ya samu. Amma tun da dai hakan al'amarin ya kasance, dai in ce muku mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance kamar yadda na faɗa muku insha Allahu a na 15 labarin zai ƙare in muka yi dace da yardan Allah mai kowa kuma mai komai.